Na'am. Har yanzu dai muna cikin maganan hajji. Shi yasa akwai abubuwan da ke ɓata hajji ko umra. A cikinsu shine kaman haɗuwa da mace. In har mutum ka haɗu da mace ko kuma mace ta haɗu da namiji kafin a je Arfa, kafin a yi ko kuma kafin a yi jifan Aƙaba, ko kuma kafin a yi ɗawafil ifada, to wannan haji ya ɓaci. Haji ya ɓaci. Ko kafin jifa, ko kafin a je Arfa, ko kafin ɗawafil ifada, wannan haji ya ɓaci. Haka kuma haji na ɓaci da haɗuwa da mace ko da gangan ko da mantuwa. Ko da da mantuwa ne kai, ko da ma mutum da gangan ya yi, ya fitar da wani abu daga jikinsa, ko da domin kallo, kana kallon mace haka har ka fitar da wani abu, ka ɓata hajjinka. Ko kuma kana ta tunani, ko kuma kina ta tunani har kika fitar da wani abu, ke ma hajjinki ya ɓaci. Dole mutum ya cika hajjin shi. Ko da hajjinka ya ɓaci, dole ka cika. In har kai abin da ya ɓata maka hajji, dole za ka cika wannan hajjin wannan shekaran, sannan kuma ka ɗauki niyyan dole baɗi ka dawo ka biya, saboda alƙawali kai ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma dole za ka ba da hadaya. To hadayan nan ko dai ka biya cikin shekaran da hajjinka ya lalace, ko kuma ka bari shekaran da za ka zo ka biya ka kawo wannan hadayan. Na'am. Sannan wanda ya yi haɗuwa da mace bayan ya aikata ko ɗawafil ifada, ko kuma bayan ya yi jifan Aƙaba, to wannan hajjin shi ya yi, sai dai shi ma dole ne sai ya ba da hadaya. Eh, dole ne sai ya ba da hadaya. Sannan haji baya ɓaci in har mutum aka ce an yi jifan Aƙaba, mutum don baka yi jifan ranar 11 ba sai ka haɗu da mace, shi ma bai ɓata maka haji ba. Wannan haji bai ɓaci ba. Sannan kuma duk lokacin da mutum ya haɗu da mace ko mace ta haɗu da namiji kafin ya yi ɗawafil ifada, to dole ne sai ya ba da hadaya. Kafin ya yi tahallulil akbar, dole ne sai ya ba da hadaya. Haka duk wanda ya ganganta, da gangan ka fitar da wani abu, musamman irin abin da ke fita jikin mutum, ka fitar da shi da gangan, ko ka yi niyyan ka shafi mace ka ji daɗi har wani abu ya fita daga jikinka, to dole ne kai ma sai ka ba da hadaya matukan kana cikin aikin hajji baka gama ba. Sannan wanda kuma ya fitar da wani abu ko kuma ya haɗu da mace in yana cikin umra ne, ka haɗu da mace kafin ka gama umra, ƙila ma sa'ayi ne kawai baka yi ba, to sai ka haɗu da mace, to ko kuma kika haɗu da namiji, dole ne ke ma umranki ya ɓaci, amma za ki cika wannan ko za ka cika wannan umran ka gama. Bayan ka gama kuma a lokacin nan ka yi ƙoƙari ka sake wani sabon umra a lokacin kafin ka koma garin da ka fito. To shi yasa wannan shine abubuwan da ke ɓata haji, sai mu kiyaye. Kuma har yanzu kamar yadda muke gaya muku, ku ci gaba da kallon mu akan Hausa Television, kuma ku like, ku subscribe, ku share, ku nuna ma 'yan uwanku saboda mu ci gaba da amfana da juna akan Hausa Television. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.